Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shin kun taɓa tunanin dalilin da ya sa ƙasashe kamar Ingila suke ci gaba, amma mu a Najeriya muna fuskantar matsaloli iri-iri? A yau wani ɗan Najeriya da ke a Ingila ne ya bayyana gaskiya mai ɗaga hankali, gaskiyar da za ta iya canza rayuwarmu idan muka ɗauka da muhimmanci. A cikin wannan bidiyo, limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan, Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya ne ya gabatar da babban baƙon Alhaji Bashir, ɗan Najeriya da ke rayuwa a Ingila tare da iyalansa. An gayyace shi ne domin ya yi bayani kan yadda rayuwa, shugabanci da tsarin al'umma suke a Ingila da kuma irin darussan da Najeriya za ta iya koya. Alhaji Bashir ya fara da jaddada wata babbar matsala ta rashin gaskiya. Ya ce matsalar Najeriya ba ta fara daga gwamnati kawai ba, tana farawa ne tun daga gida. Ya ba da labari mai ban mamaki, inda wata rana ya yi wa abokinsa ƙarya cewa baya gida, amma sai ɗansa ɗan shekara 9 ya ce, "Daddy, me yasa ka yi masa ƙarya?" Wannan ya girgiza shi matuƙa. Sauraron wannan labarin da yake bayarwa ta yadda ake girmama ɗan adam da kuma gudanar da shugabanci mai inganci a ƙasar Ingila zai sa ɗan Najeriya ya yi tunanin lallai wannan rayuwar da yake yi a Najeriya kamar yana rayuwa ne a cikin wani kurkuku mai cike da takura. A cewarsa, duk da cewa ƙasashen Turai ba musulmi ba ne, suna da tsari mai kyau idan ka kalli tsarin rayuwarsu, kamar suna koyi ne da shari'ar Musulunci ko kuma suna koyi ne da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci musulmi su yi na gudanar da shugabanci bisa adalci. A cewarsa, da zarar an haifi yaro, gwamnati tana tallafa masa, mata masu ciki ana kula da su sosai har zuwa haihuwa, kowa yana samun kulawa cikin mutunci da girmamawa. Wannan yana nuna cewa tsarin da suke kai yana aiki ne bisa adalci da kulawa da rayuwar ɗan adam. Lallai wannan labarin ya taɓa ni sosai matuƙa. Dalilin da ya sa na tuno da wani labari da a baya yake ta yawo a kafafen sada zumunta na wani fasto a ƙasar Amurka da ya yi yunƙurin sabunta zamansa a ƙasar. A yayin da bai ci nasara ba, ya kashe kansa. Lallai duk wanda yake rayuwa a irin waɗannan ƙasashe da ake cike da mutunta ɗan adam da adalci da kare rayuka da rayuwa al'umma, matuƙar aka ce ya dawo Najeriya, kamar ya fito daga wata aljanna ne zuwa jahannama. A cikin bayanin Alhaji Bashir ya bayyana cewa lallai dole ne sai mun fara gyara kanmu kamun daga bisani su ma shugabanni su gyara, a inda yake cewa tarbiyya tana farawa daga gida. Lallai tabbas dole ne mu gyara kanmu idan muka yi la'akari da wani abu da ya faru a kwanan nan na wata baiwar Allah a Maraban Jos, a inda mutanen gari suka yi mata kisan gilla. Wani tsari ne da mu kanmu muke rayuwa a kan shi wanda matuƙar ba mu gyara ba kuma to kuwa ba za mu ga gyara ba. Babban abin takaicin shine yadda jami'an tsaron Najeriya suka gaza ceto ran baiwar Allah nan. Wannan ba ƙaramar gazawa ba ce a tsarin shugabanci da tsarin tsaron Najeriya. Babban abin da za mu ce shine, ya Allah, ka shiga lamarin Najeriya, ka gyara mana ƙasarmu. Saurari wannan bidiyo mai cike da darasi wanda idan ka kwatanta shi da tsarin da ake tafiya a kai Najeriya, to abin a yi kuka ne.
Amfani da wannan lokaci na amsa tambayoyi. Muna da wani babban bako da ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka na wannan masallacin Jami'ar Bayero. Ɗaya ne daga cikin 'yan uwa manyan mutane da muke da su, yana zaune a ƙasar Ingila, har ma dai ya zama ɗan Ingila ɗin da shi da iyalansa da 'ya'yansa. Akwai abubuwa na darussa da ya kamata mu amfana da shi da abubuwan da ya je ya koyo a can, musamman da ya shafi harkar rayuwa da inganta rayuwa, musamman ku ɗalibai ne, Allah zai iya ba ku wata kujera, waninku ya zama gwamna, waninku ya zama shugaban ƙasa, waninku ya zama malamin addini. Muna so mu yi sharing experience da shi akan wasu abubuwa da ya ga ana aikatawa a irin ƙasashen nan da suka ci gaba. Yaya za mu kawo irin wannan ci gaba mu a ƙasarmu? Abinda kullum nake faɗa ina maimaitawa, irin waɗannan ƙasashe na Turawa su fa ba Alƙur'ani suke aiki da shi ba, ba kuma hadisi suke aiki da shi ba, ba kuma wani annabi ne ya rayu a cikinsu suke zaune da shi ba. Su ba musulmi ba ne. Amma abin mamaki, suna yin wani tsari na shugabancin da hatta ƙasashenmu mu musulmin ba ma aikata irin wannan. Kula da ɗan adam da mutuncinsa, ba shi ilimi, kula da haƙƙin ɗan adam, da yaya ake inganta rayuwa da sauransu. To amma abin tausayi, masu mulkin mu, masu sarautar mu, shugabanninmu suna da gidaje a wancan ƙasashe, suna da jiragen da suke zuwa can ƙasashen, suna da bankuna a can. Saboda daɗin rayuwar can yasa har wasu ma suna mai da waɗannan ƙasashen kamar shine ƙasashensu na asali ko shine second country ɗinsu? Amma me yasa ba a ɗauko mana wannan ci gaban mu ana mana a cikin ƙasashenmu? Yanzu idan dimokuraɗiyya ne, su suka ce mu yi dimokuraɗiyyar, bal su suka mana mu yi dimokuraɗiyyar, amma irin dimokuraɗiyyar su mu ita muke yi a nan. To na gayyace shi, ɗan uwa ne masoyinmu, wannan karatun kullun a Ingila tare da shi ake, yana kallon ku kuma yana ji. Da haka da ya zo, na ce ya zo kawo mana ziyara mu gaisa da shi, ku gan shi ya gan ku, kuma rayuwa ana iya haɗuwa wata rana a can inda Allah ya ba su dama ya musu alfarma. Muna gayyatar Alhaji Bashir idan yana nan sai ya ɗan matso nan kusa insha Allah dan ya zo ya gaisa da 'yan uwa insha Allah a takaitaccen lokaci. Alhaji Bashir, bismillah. Alaikum salam. Bismillah.
Ina matso kusa da kujerar malam.
Sai ka musu bayani ka ce kai wane ne da inda aka haife ka don su gane wannan karatun da suka yi ka yi shi. Allah ya baka abin da ya baka. Gaya musu a ina kake don su gane ba haushi da ya kai ba. Yawwa, ba bature ba ne na.
Salamu alaikum. Ai, malam, ina ji da yawa za su sani saboda BUK Staff School na yi, na yi secondary nan, na yi Rumfa College har na tafi mataki har na tafi Ingila. Yau har na zama ɗan ƙasa a can tare da iyalaina. To kuma yau ga ni ga ku, ko da yaushe ina bibiyar karatun malam. Actually, abin da yake faruwa a Najeriya abin ina mun ciwo, ba wai don na zama ɗan ƙasa a Najeriya, a Ingila ba, nan ƙasa ta ce, nowhere is better than home, ba inda ya fi gida. To amma alhamdulillahi a cikinmu nan akwai lakcarori, akwai malamanmu da shauransu. Za a iya samu a samu minista, a samu gwamna, a samu ma shugaban ƙasa. To na zauna na yi tunani, Najeriya ta rikice. Yau in muka zaɓi wane ana ganin cewa zai kawo canji, hatta da gwamna ne tun daga kan kansila, ciyaman zai zo yi muku rantsuwa, zai muku kaza, zai muku kaza, ina hawa sai ya canza. Sai na rasa me yake kawo wannan. Gaba ɗaya mutane sun birkice, sun rasa ma wa za su zaɓa, dama a daina siyasa. Ina zaune sai wani abu ya faɗo min a cikin gidana. Zan ɗauki minti 3 kowa ya tunani ga abin da zan gaya muku. Ni da ɗana, sai wani abokina sai ya kira ni a waya. Sai ce zai zo zan koya masa, akwai wani course da muke yi. Sai na to a gaskiya ran Asabar ne na gaji. Sai kawai na ɗauki waya sai na ce masa bana gida. Sai ce sai yaushe? Sai na ce sai mu yi shi next week. Ina ajiye wayar sai ɗana ya kalle ni sai ce, "Daddy, why do you tell lie? Me yasa kai ƙarya?" Na kalli babarsa, na kalle shi. Idan na yi supporting ƙaryar to a maƙaryaci zai tashi. Sai na tambaye shi na ce, "Me kake so in yi?" Sai ce, "Call him back and tell him you are lying." Ɗana shekararsa 9. Na ɗauki waya na kirawo shi, na ce masa ina gida zai iya zuwa. Sai na ce masa, "Are you happy yau?" Sai ce, "Yes, I'm happy." To sai na ga tun tasowarmu gaba ɗaya akan ƙarya muke tashi tun daga nursery school. Shi ne matsalar mu a Najeriya. Saboda in ka duba a Ingila, baturen da za ku tashi duk abin da zai maka zai ma gaskiya, in ba zai ba zai ce maka "I'm sorry." In bature in ya ce maka "I'm sorry," to ko yanka shi za ka yi wallahi ba zai canza ba. Duk abin da kake so in zai maka zai maka, lillahi wa in ba zai ba ba zai ba, kuma ba zai maka ƙarya ba. To amma mu gaba ɗaya rayuwarmu, babban mutum ne, a kasuwa kake, a ma'aikata ne, a ina ne, ƙaryan nan ta zame mana jiki. To yaranmu ɗauka suke a wajenmu. Shi yasa yanda muka samu ƙasan nan da magabatanmu da suka wuce suka gyara mana ita muka ɗora. To in dai ana so a gyara, sai dai mu mu gyaran, amma ba mu za mu ci amfaninta ba. Charity begin at home, sai kowa ya fara daga kan ɗansa. In ka fara daga kan ɗansa kana nuna masa gaskiya, in ba za ka yi ma abu ba, ba za ka yi ma ba. Kakka ce wa ɗanka za ka so kaza ko in ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. A makaranta malamai, ku malamai ne, ku sa ɗalibai akan haƙiƙanin tsari na gaskiya. To mu ba za mu ci amfanin ba, don gaskiya gyaruwar Najeriya a ce ni ko kai za mu zo a gyara mu ci, a'a, sai dai mu shinkiɗa abu wanda za su zo baya su ci amfaninta. Zan ba ku wani misali ƙalan ku gane. A Ingila duk macen da take da ciki, duk macen da take da ciki tana da unguwar zomarta. Ka gaya min a Kano, Dala Local Government kawai aka ce mace tana da ciki da unguwar zomarta, kuma wannan fa macen da take ci a Ingila fa ba za ta je ta ga wata unguwar zoma ta duba ta ba. Nurse, qualified nurse, midwife, ita take duba ta tun daga farkon samun cikinta har ta haihu. Ya ba za mu iya wannan ba? Yanzu Dala Local Government aka ce a yi wannan, za a iya yi? Kaga ba zai yiwu ba. Ai mun fi su kuɗi. Me yasa? Saboda sun lokacin Obasanjo ya kawo tsari, kowace local government a yi mata ɗan asibiti ɗan ƙarami. To aya Ingila ya gani, in kana ciwon kai, zazzaɓi, mura, menene, can za ka je. Likita i duba ka, in abin ya kai serious sannan a baka takarda ka tafi babban asibiti. Kaga ba za a yi cunkoso a asibitin Murtala. Amma mu da kanmu muka kashe wajen, masinjoji mu ne, mu talakawa mu muka kashe wajen da cin hanci da abin da duk abin da muke, mu muke kanmu, mu cuci kanmu da kanmu. To duk irin wannan gyara ya kamata mu saura mu yi da kanmu da kanmu, ba wani zai gyara mana ba. Zan ba ku wani labari. Na taɓa tasowa daga aiki na minti 1, ana ruwa ana gudu. Akwai wani titi, babban titi a Ingila, ana ce ma A38. Na zo roundabout da wani bature ya sharo da mota da gudu, bai gani ba, ya kwashe ni. In kun ji abin da ake cewa kulun kulun kurin bita menene, haka mota ta ta rinka juya. Yan wajen aikin mu suka fito a mota, aka kasa buɗe ni a fito da ni, na suma. Minti 15 suka ɗauki waya suka kira 991. Kankace mai ambulance uku. Ambulance uku suka zo suka kasa buɗe ni. Akwai wata ambulance da ake ce mata fire brigade. Ita yadda kaga almakashi ya yanka gwangwanin Coca-Cola, haka take yanka mota. Mota ta su in kai haɗari, ba kaman a nan ba ne ana ƙoƙarin a buɗe ƙofa ka maƙale a kujera a fito da kai ta ƙarfi, ƙarshe ma a sake ɓalla maka hannu. A'a, to ba za a taɓa ka ba. Motar za a yanka gaba ɗaya a zaro ka salin alin a sa ka ambulance. Na ce maka haka aka yanka mota ta na suma. Akwai bidiyon suka fito da ni. A38 ɗin nan kamar babban titi ne daga nan zuwa Zaria, aka kashe shi. Allah, kafin a sa ni a ambulance akwai helicopter a sama. Ina jiran idan first aid ɗin da za su bani na gaggawa ya fi ƙarfin ambulance, a ɗaga ni a sama a yi asibiti da ni. Ni ɗan cikin lungun Jakara, ɗan talaka, ba ɗan kowa ba. Shekara lokacin Buhari, Obasanjo ya taɓa faɗuwa a helicopter, in kun ga bidiyon. A Kogi ne, eh, Osinbajo. Na ce maka mutanen ƙauye su suka tsamo shi daga helicopter. Ya yi budu-budu kafin a zo daga Abuja, ya ma sha wuya, a mota aka rabu da shi kuma asibitin Abuja. Ku duba ci gaba, wai fa ran mutum ɗaya fa, kuma ni ba bature ba ne. Ina muka sa kanmu? Kowa ya samu cuta, cuta, cuta. Da na zo na kalli layinmu, gidaje sama da 40 hagu da dama, sai ƙwalla ta fito min. Kun san me yasa nake ƙwalla? Kafin na tafi Ingila shekara 28, mu muke bal a nan Tal'udu da iyayenmu duk suna nan. Layin nan gaba ɗaya ba wanda ya gina gidan nan, duk sun mutu. Duk sai yaran, wasu kuma sun siyar da gidajen sun koma Ɗorayi. Mutum ɗaya ne aka ce min shi ma baya iya fita, amma duk sun mutu layin nan. To dan Allah, dan Annabi, me kake nema a duniya? Ka san za ka mutu, ka ba shekara 40 ba 50, kai in an ce ka ƙara 40 ka san ba za ka yi ba. Me abin ka cuci mutane? To haka duk muke. Saboda haka ni dai shawarar da zan bayar, a ce ƙasa in za ta gyaru sai mun fara gyara daga ƙasa.
Abubuwa sannan za su tafi daidai. Amma in ba haka ba, gaskiya akwai aiki, malam. Eh, duk abin da kake nema a Ingila baka neman kama kafa da kowa, waya za ka yi a tambaye ka sunanka, adireshinka da komai, in aiki ne, in menene, straight ka samu. In university ne, ba wani kama kafa da waye waye, ka je kawai straight za ka apply admission. Bai san ka ba, bai san ka ba, zai rubuta maka ka ci alaji. Amma a nan fa, kai ko irin masu yanzu a misali, ba ku misali, a nan Kano garin musulunci, sai ka samu mutum yana ɓata yara maza ƙanana, an sani, amma ba abin da za a yi masa. Ka san hukuncinsa a Ingila? Ɗaurin rai da rai suke wa mutum.
Kuma su ba musulmi ba.
Kuma ba musulmi ba, amma nan mutum ka san halayyarsa, in ka zo ma ta aka masa yallaɓai, gaishe ka ya wuce. Kuma ka san ɓata muku society yake. In kai mai ake lalatacce ne, akwai club na lalatattu, ka tafi can wanda suka balaga, ka je can ka sai ɗan kayan mayanka ka zauna, za ka samu lalatacce abokinka, ku je ku daidaita ku ta lalata ku, gwamnati za ta taimaka muku. Amma ka zo ka ɓata ɗan wani, ka ɓata ɗan wani, ka murza gashin baki, ba a garinsu ba, tarbiyyar 'ya'yansu ita suka sa a gaba su zama wani abu. Amma mu nan ina?
Ali Bashir, ban tambaye ka.
Na'am.
Na ji ana cewa a can Ingila akwai wani tsari da suke da shi, hatta yaro ƙarami daga tasowarsa.
Na'am.
Akwai wata kulawa da gwamnati ke ba shi wani allowance. Sannan kuma an ce wai idan mutum yana aiki sai aka kore shi a wani aiki ko aka ga baya aiki.
Na'am.
Wai suna ganewa mutum baya aiki a kira shi ana masa taimako, haka ne?
Wato magana ka dutse malam, in ka haifi yaro akwai child benefit da ake cewa duk yaron da aka haifa a Ingila ko miliyan nawa ne, in dai yana zama, ina ji baya wuce daga wata ɗaya ne ko abin da daga babarsa dai ta je ta yi rijista, to gwamnati ba ruwanka da siyan su madara su famfa, za a rinƙa sa masa kuɗi a account. In bata buɗe masa ba, ita account ɗinta za ta buɗe, duk wata za a sa masa, duk wata.
Eh?
Eh.
Yanzu kai ƴaƴanka suna cin wannan moriyar?
‘Ya'yana sosai kuwa suna cikin wannan moriya.
Shi ke
Eh? Eh? Ai sai yaro ya kai shekara 18. Eh, kuma abin da zai, Eh, wato, amma kamar ina ji su uku ne haka.
Adadin yaran. Su nawa suka yadda a yi? Yaro.
Eh, kuma yaronka na ce maka primary da abin nan da abinci da komai, akwai lunch da zai rinka ci a can. To ya yaro ba zai samu encouragement ma ya je makaranta ba, har sai ya zaɓa.
Ma'ana in yaro ya je makaranta ana ciyar da shi?
Ƙwarai da gaske. Ɗana ma ana ciyar da shi.
Wai kana sane da abin da kake faɗa ko?
Ƙwarai malam, ai.
Ai Bashir, kowa ma yana
Malam, ai abin da zan gaya muku, malam, na yi inviting ɗinsa Ingila, amma saboda darajar karatunsa, bari in ba ku wani abun mamaki da ya sha. Wai ni da na invite malam shekara 2 Ingila, da na je su ɗaya na gan shi. Waɗanda suke son malam sun fi ni son sa. So ɗaya na gan shi ba, ni da ike gari na muke tare, kuma na ce izo, tuni an ɗauke shi. Masallatai kowa ina so ya zo ya musu karatu. Kowa. Wallahi so ɗaya na ga malam, sai ran da zai to na kama shi a wani masallaci. Kullum sai dai a waya. Na ɗauki iyalaina da mata kai tsama nuna muku hoton. To, na ɗauki iyalaina da ‘ya'yana da abin da muka je muka ritsa malam. To, ba laifinsa ba ne. Airport zan je in taro shi, aka ce ba sai na je ba. Aka tafi, ai wasu har sun tafi. Ni ban san ma inda za a sauke shi ba, haka ne haƙuri sai dai waya kullum. To kun ga shi da kansa malam ya san, amma ina so ku ji daga gare ni ne. Saboda mutanen nan ba musulmai ba ne. Amma Kur'ani sak duk abin da suke, shi sa kuka suna zaune lafiya. Ba wai na ce muku ba ɓata gari ba a Ingila, akwai ɓata gari. Amma abin da hukumominsu suke yi, idan shugaban ƙasa ko gwamna ko abin nan ya yi laifi, da kansa yake rubuta takarda ya sauka.
Eh?
Eh, da kansa zai rubuta takarda. Kuma a nan Wannan laifin ba komai komai ba ne. Kuma laifin nan zargi ne, allegation, ba a tabbata ba, amma shi kafin ma a yi bincike a investigation ya rubuta resigning, ya sauka. Kuma ka je ka shiga jirgi ka gan shi yana zaune kan kujera, ko hello ba za ka ce ba. Yanzu kai kana ganin gwamna ka rinka tsima kenan sai ka gan shi. Duk wahalar da suke sa injiniya ta wuce ko rinka fita kan titi kuna kai fa ka ɗora shi a gwamnan nan, kai ka ɗora shi a ciyama. Abin mamaki sai nan da ganin wai ana titi, wai mutane su rinka kamfen wai da titi. Menene titi? Kuɗin ku ne, dole muku titi. Meye titi? Meye makaranta? Menene wannan? Meye za a rinka kamfen da shi a rinka nuna muku? Menene titi? A Ingila ka je ka fita daga nan zuwa unguwa uku ka ga kwalta, akwai shekarun da suke bata, bata fashe ba fa. Kowane abu suna ajiye masa iya shekarun da zai, in ya gama bai lalace ba sai an canza. Da daddare titi ɗaya wanda za ku biyo nan hanyar sai a kashe shi a raba shi biyu, sai ku rinka tafiya, sai a sa muku kyamara a ce 30 za ku rinka tafiya. In kai wasa ka wuce 30 za ta ɗauki hotonka, kana gida za a aiko maka da bill ka biya, ko kana so ko baka so. To wancan titin kafin asuba an gama shi daga nan zuwa Kura, gobe sai dai a ɗora. Kuma kwaltar su ta yi kaurin haka kamar ta jirgin saman mu ne. To ka duba, wai ana titi ka ga mutum wai yana munna wai ina kamfen. Menene titi? Ba su kai mu arziki ba. A'a, sai ka ga gwamna ko minista ya sauka, amma ka ga ina yawo a keke.
Ni abin da ban gane ba, me yasa kake ta ba sai ba arziki ba? Ban fahimta
Ah, to ni Ingila ba su kai mu arziki ba saboda muna da mai, muna da komai a ƙasar nan. Me suke da shi? Ingila abin da suke da shi noman dankali da albasa. In ga muku, sannan kuma ƙasan ma bata wadace su ba, bata wadace su ba ta noman. Ku je ku yi Google za ku gani. Muna da man fetur, muna da ma'adinan ƙasa, muna da jama'a, muna da ƙasar noma, amma kullum shugaba zai a hau sai a yi ta zuga mana ƙarya, a yi ta ƙarya, a yi ta ƙarya, mutum kamar ba zai je tsaya a gaban Allah ba.
Yanzu daga ƙarshe a lokaci.
Na'am.
Dangane da kula da ɗan adam.
Na'am.
Kamar me za ka iya gaya mana irin yadda gwamnatocin suke kula da rayuwar ɗan adam, kamar wanda ya aiki ya ritaya ko kuma baya aiki ko na makamancin ko wani gajiyayye ko
Na'am. To, a gaskiya abin da Ingila suke game da kula da ɗan adam, kai yau in ka gaji da aiki, lafiyar kalau, ba ciwo kake ba, ka ce kai ba za ka yi aiki ba. Akwai abin da suke call job center, wato guri ne babba a kowace unguwa aka yi shi, ba guda ɗaya ba, wanda kuke da address a nan unguwar za ka je ka rijista, ka rubuta sunanka a gurguje, ka ce ba ka aiki ko kuma ka gaji ko kuma kana da matsala na damuwa na ɗan uwa ba za ka iya aiki ba. Duk wata za a ƙayyade maka kuɗin da za a rinƙa baka ka ci abinci, ka biya haya, kai komai, amma baka isa ka je ka ci bashin mota ko wani abu ba, amma cin abinci da sha da komai da wajen kwana za su rinƙa baka. Kuma za su ci gaba da duba maka aiki wanda i daidai da kai. In ka je ka ga bai maka ba ka ce ba za ka yi ba, kuma za a ci gaba da baka wannan kuɗin. Ba fa mutum ɗaya ba, kowa.
Har baƙi.
Ai hanni ɗin nan tunda na riga na karɓi passport ɗin, har ƴaƴana kowa, in dai baki, in dai kana da passport ɗin Ingila, to shikenan. Wani fa ɗan Kano ne, ina ji ɗan Kaduna ne ko ɗan ina ne, mun zama da shi a wani gari, da zai karɓi passport ɗin, abu uku suke baka: akwai constitution, akwai Qur'ani, akwai Bible. Za ka je ka rantse a magistrate, ka je ka ce musu ka rantse ba za ka ci amanar ƙasa ba, za ka yi aiki bil haƙƙi da gaskiya, za ka bi dokoki da ƙa'idodin ƙasa, amma duk wanda ka zaɓa da shi za a rantsar da kai. Ya gaya min ya ce, "Kai Bashir, ba zan faɗau Ƙur'ani ba." Na ce, "Ah, ya ba za ka ɗau Ƙur'ani ba?" Ya ce, "Kai, ai ƙasar nan akwai yama yama, ai dole abu ciki." To ka ji fa musulmi fa. Sai na ce to ba za ni ba. Haka ije ya rantse da constitution ne ko da Bible ne ko da me ya rantse oho. To kaga sai kaga 'yan Najeriya a can akwai wannan kuɗi da na gaya muku ana bayarwa na taimako. Wani sai je karɓa a Kaduna, sai je karɓa a can, sai je karɓa a can.
Wallahi haka suke. Lokacin Ingila ba su centralizing ɗin computers ba, sai yanzu da suke san sai ka ga saboda su suna ganin cewa ba za su yi wannan ba, saboda haka ba abin damuwa ba ne, taimako suke. Amma ɗan Najeriya ya je ina karɓa wajen kashi 5, sai ka ga wani an kama shi ya karɓi sama da miliyan 1 na pound. Duk ba su sani ba, sai ka ga an bugo shi a jarida Najeriya. To kaga duk irin wannan shi sa nace muku a jininmu ne, an riga an shayar da mu tun muna ƙanana. Wa'anda iyayenmu, kakanninmu da suka ba mu ƙasar lokacin da Turawa suna nan, sun yi gaskiya, sun ɗora mu akan hanya, amma mu da muka tashi sai muka yi zama wani abu daban. Ko irin wannan abin na gaya muku a ƙarshe da ake cewa 'yan ta'adda, 'yan ta'adda. Yanzu nan ina Ingila na ga wani gida a Ɗorayi an shiga an kashe mutum bakwai. Wana yana Ɗorayi, ina gani na kira shi na ce, "Me yake faruwa?" Wai shi bai san ma ana yi ba. Ni ina Ingila na gani minti 5, na ce ma ga abin da yake faruwa. Amma ka san cewa har yanzu ba a yi hukunci ba. Amma a Ingila in mutum ka kashe mutum, kai irin ka fidda wuka ma ka je wajen masu shaye ka soka musu, gwamnatin Ingila ta ba da goyon baya, ana zuwa a buɗe ma wuta a kashe ka. Kuma mun ce su muke kwaikwayo. To me yake faruwa? Mutum nawa aka kashe? Gashi zahiri mutum ya ce ya kashe mutum, har yanzu sai a ce muku wai shari'a, wai shari'a. Wacce shari'a ce? Kuma kun ce Turawa kuke kwaikwayo. To Turawan kuma a Ingila in kai abu kashe ka suke. To me yasa ku ba za ku kashe ba? Sai na rasa mu wani irin Yahudawa ne ma mu. A to ai gaskiya ne ba. Salamu alaikum. Dan abin da zan tofa muku kenan. Iya abin da malam ya abin da Allah ya sa mu amfana da shi kuma mu yi aiki da shi. Salamu alaikum.
A taƙaice uwana ɗalibai, wallahi abin da yasa na ce ya zo ya mana wannan bayanin a nan a taƙaice, ka zauna, saboda ku yara ne masu tasowa, kuma na sani cewa kuna da damuwa akan abin da yake damun mu a ƙasar nan. Ban sani ba, wataƙila a cikin ku Allah ya sa a samu shugaba ko gwamna ko sanata ko shugaban ƙasa ko wani babban mutum ya yaye mana wannan baƙin ciki da damuwar da ke ciki. Yanzu misali, ƙarshen ƙasa dai a duniya dai waɗanda ake koyi da su a tsarin gwamnati da planning da komai ba Ingila ba ne? Yanzu wannan fa ɗan Kano ne, amma yanzu ya zama ɗan Ingila. Irin gatan da yake ciki, ko yallaɓai bai kai shi gata ba, wallahi tallahi. Ban faɗi sunan kowa ba, wanda ka fassara da shi nake. Wallahi yanzu wannan bai da matsalar magani a asibitinsa, bai da matsalar makarantar 'ya'yansa. Ka haifi yaro jariri, daga haifansa a sa masa albashi, ba ruwanka da madararsa da famfas ɗinsa da kaza. Wannan shine gwamnati, shine Islam ɗin ai. Fi sabilillahi. Kuma ban gaya muku ba, wallahi tallahi lokacin da na je, da yawa wasu lakcarori ne a nan, wasu a wasu jami'o'i, wasu ɗalibanmu ne. Da na ga mutum sai a ce ai ya zama dakta, ai ya zama professor, me kake? Ai yana koyarwa. Wato ba sa kyamar baki. Na rantse da Allah, yawa yawan universities ɗinsu a London, a ina ne, ina wallahi baƙaƙe ne lakcarorinmu da suke. Wallahi malam, idan ka ji kuɗin da yaro ƙarami guda ɗaya, dokta ne kurin, bai kai professor ba, in ka ji kuɗaɗen da yake ɗauka a wata, wallahi malam sai ya ninka professor da yake a nan gurin, wallahi bila adadin. Da haka tarewa can suke tafiya su tare kawai. Suna kula da ɗan adam. Ni abin da ya dame ni, ko Allah zai sa 'yan siyasar mu su ji irin waɗannan maganganun su sama mana sauƙi. Kaga dai su ɗin dai su ne ake koyi da su. Kaga wannan ba kitabu wa sunna ake ba fa. Ba fa Qur'ani ake ba, ba hadisi ake ba fa. Kafirai ne, tsantsa kafirai ne. Amma fa suna kula da rayuwar ɗan adam. Yanzu ka duba wai haka kawai idan ka ce kai ɗan kana zaune, ka ce kai ka gaji da aiki ko kana da damuwa a ƙwaƙwalwarka, kai ba za ka je wani sa ake mana irin wannan abubuwa. Da haka dan Allah mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu kyautata. To mu kuma aikin ma muke a ƙwace kuɗin ma gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Kai kuma kai kuma Malam Ali Bashir, a bari in na tara albashi na na jami'ar Bayero na shekara 5.
Ba ni minti ɗaya in ce wani abu.
Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.